Tafiyar sa'a sai ɗan sa'a.
Kin gane? Duk lissafin da na ji kina yi na kiru ne maki. Lissafi yana da in za a yi shi, amma in babu ba. Ba a biya mu mu yan fansho. Ba a biya mu ba.
A'a, haba. Kullum dai haka kake cewa, kullum ba a yi muku albashi ba. Haba.
Ƙarya zan maki? Ƙarya zan maki? Ko sun kin ga saurin da aka biya na farkon nan ya wuce an ƙara wata guda. Abu da masani ba mu karɓa ba. Sai mu ce a ajiye mana. An ba mu da wuri ya ƙare, gashi mu za mu zarci.
Amma mai gida yau nawa ga wata? Yau nawa ga wata?
To sai bai ta yi. Sai ki daga murya ki tona mun asiri. Kwanta gaban da shi. In za ki haƙuri ki yi, in kuma yadda za ki je ki nemo bashi, ki je ki nemo abinci shi.
Bashi?
Eh. Waye ne kai? Waye ne? Au. Zo mana dan baba. Me wannan? Eh? Wannan ba? A wace?
A kai, maza bashi ya mayar, bashi ka mayar da wayan nan na gaya maka, ka mayar da wayan nan.
Ke?
Karbi ka mayar.
Da shi ke ko da ni?
Ka bashi wayan mutane.
An ƙi a bashi, an ƙi a bashi. Wannan dan arziki ne. Wannan da ke gani. Kowa na tafi da arziki shi a goshin sa. Bari ga. Ya na roki.
Ka bashi wayan nan, kar ka daga, bani wayan nan, ka bani wayan nan. Bani, ka bani in daga in ce waya tana gidan nan. Kar ka buɗe musu waya na gaya maka mai gida. Haba mai gida dan Allah ya haka.
Wallahi in ki dame da surutu in ba sai ne magani ki ba yanzu. Kaga.
Yanzu yaron nan kullun Allah ke da kullun.
Ka sa wanda duk ya tambaye ka kace baka sani ba.
Kullun ya tsinto kayan nan ya fi so nawa. Kar ka buɗe musu wayan nan na gaya maka. Kada ka buɗe.
Wanda ki samu ki. A'a. Lissafi fa yanzu kika mun kuma Allah ya bani. Kike bakin ciki. Dan wani yaro zai kike bakin ciki.
Wani irin bakin ciki?
To me?
Kullun yaro sai a ce wai ya tsinto, kaga shine tsintar kuɗi, shine tsintar waya, shikenan ya zama dan tsintuwa shi.
Eh. Ana sai bashi. Eh. A, kin gani? Kin gani?
Sun dinga damun ka da kira sun dinga damun ka.
Wallahi
Ka bani in daga wayan nan in ce tana gidan nan.
Aiki, aiki. A kai kaji. Ina jin masuncin nan ne ba wani labaran.
A'a.
Ka tafi.
Yanzu malam ka ba su wayan su, kar ka buɗe musu wayan nan malam, baka san yadda wani.
Sai ki gaya musu.
Haka zami da kai malam.
Wukan na ina ne?
Na shiga uku yau ni dai.
Buɗe mana ki gani abin da aka so.
Kai ka gani malam yanzu wannan kaya.
Eh, buɗe.
To har sai na buɗe.
Ki sani me na so?
A'a. Allah Allah an kyauta dai. To kaga ba ni ba cin alale.
Kaga kin ga kayan naki ko?
A'a kai.
A wani ce mutuniyar da ke ga da kin gani yanzu wannan.
Gaskiya masha Allah.
Kin ga wannan. Kin ga kwai ne kake kwantar da shi a nan gurin.
A'a kai gaskiya sun yi.
Kwai ne.
A'a ai yanzu zan kai su kicin adana.
To ki ji kin ji a bashi bashi na zuwa.
To shikenan.
Wannan kuma kin ga wayan nan to kin ga yanzu sai ki lallaba da shi.
Ai kaga yanzu. To.
Ki lallaba da shi.
To.
Ya ishe mu duk abin da za a yi.
Insha Allahu.
Eh, da yan canji yanzu a nan. Nawa zan baki yanzu ki saboda cefa ne ki isasshen miya ki sa mai. Kin san yadda da ki sa mai.
Ko ai ka san dai babu sauran man ko?
Na ga a
A to a baya. 700 ma ta isa.
to zan baki ma 1000.
To.
Wato kin ga shi yasa ke ta surutu akan yaron nan. Nake ce ki yaron nan abin arziki ne. Tun yana ɗan ƙanƙani gashi ya fara ci da mu.
Eh.
Tun yana ɗan tsitsin shi.
Ban gane ba.
Ina wayan nan?
Ba dai wayan nan ka ɗauka ka je ka siyar ba ta mutane.
Tas kuwa na sai da waya. Ciniki. Ina zuwa tsayan ga miki. Ina zuwa na sayarwa ce na ce na sayarwa ce suka zo da za su kokawa na ce ku yi a hankali. A haka yanzu.
Sai da na ce maka kar ka bani wayan nan in maiwa da mutane wayar su. Shine ka je ka ɗauka ka siyar ka siyo mana kayan abinci? Haramun za mu ci a cikin gidan nan?
Dala ina zo ki ga miki ki ga miki da abin yake. Kake mun surutu. Kake mun surutu. Wa dai ta wuce.
Haka?
Taki ce?
Yaron ya je shikenan yaro ya zama ɗan tsintuwa.
Ah, oh in bayar in ba ki.
Gaskiya Allah ya sani yaron nan na gaji. Na gaji. Na ce ka sa shi makarantar boko, ka ƙi ka sa shi, ka sa shi islamiyya, ka ƙi ka sa shi. Kullun yaro sai dai ya je, har sauran mutane fara nan fa ya je kaza fa akan kwanta fa. Tana kwanci fa, yaron nan fa ya je ya tashi kazan nan fa, ya kwaso kwai ya kawo cikin gidan nan.
Dala ina zuwa magana makaranta wani makaranta. Makarantar arbi ne zai yi a hankali tunda ni ke koyar da shi. Na boko ko ba zai yi ba. Dalili ko ba zai yi makarantar boko in ta kashe kuɗin zuwa makaranta gashi yaro tun yana ɗin ƙanƙani ya fara ci da mu don kuɗi ake boko. Duk wanda ya ce ke boko ba don kuɗi ake ƙarya ki kira mu ki kira ni. Kwaɗa mashi mari. Mu muka san sha'anin boko mu muka san ta.
Shi yasa ya je ya ɗauko kwan ya kawo maka. To ni ba zan ci kayan haramun ba gashi nan.
A'a, ai mai sauƙi ne. Amma dai zaki to zaki dai dafa mu ko?
In dafa?
Ba za ki dafa ba? To kwanan ki ya ƙare a gidan nan da aure. Tak! In ga miki wannan magana. Sai zaki wannan zancen banza? Ta yin faɗi aka yi ban ce na sallama.
Gaskiya Allah ya sani ina fita haƙinka. Duk abin da zan gaya maka Allah ya ce, gaskiya ina gaya maka, ni ba zan iya ba. Ba zan dafa kayan haramun ba.
Ba ki dafa ba?
Eh.
Yaushe zan tsaya ana wani ciniki a jiya wani zai ce ya kawo cigiya. Ai babu. Eh. Zaki wannan zancen banza. Ya a hankali kake fasa kwannan. Ah! Allah Ubangiji ya hore mun yaro tun yana ƙaramin shi ma. Ɗaya ya fita sai ya samu. Ɗaya ya fita ya samu. Kai Allah ya mashi albarka. Ya ko shigo gidan da yau.
Ya kamata mu tashi tsaye haikan mu fara bincike, saboda yanzu haka da nake maka bayani sace-sace ya yi yawa a garin, sannan kuma ƙorafe-ƙorafe daga jama'a shi ma ya yi yawa, har ya kai ga yanzu mutane sun zira mana ido ne suna ganin wanne mataki za mu ɗauka. Ka gani?
Gaskiya ne sa, wannan matsalar akwai ta sosai. Amma sai nake ganin wani hanzari ba gudu ba. Bai kamata a ce mutanen gari sun zira wa jami'an 'yan sanda ganin cewa sai su kaɗai za su ɗau mataki da kawo ƙarshen wannan matsalar take faruwa a cikin gari. Hukumar 'yan sanda tabbas aikinta ne kula da lafiya da kuma dukiyoyin al'umma da rayukansu. Amma su ma mutanen gari suna da rawar da za su taka, domin idan ba su taimaka mana ba, to ba za mu kawo ƙarshen waɗannan matsalolin ba. Mafiya lokuta ba a zuwa a yi wa hukumar 'yan sanda rahoto cewa ga guri kaza ana aikata wannan abu, sai dai idan an aikata a zo a ce an aikata.
Lokacin kuma da za mu je yin bincike, wanda suka aikata sun watse. Sai dai kai ta tunanin kamo can kamo can a nemo suspect. Ƙarshe kuma in aka yi bincike a tarar ba su da hannu akan abin da aka aikata. To ya kamata mutanen gari su ma su taimaka mana. Idan ana aikata laifi, su zo su ce ga specific place da ake aikatawa. Mu kuma mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun je mun sa ido don ganin mun hana aikuwar wannan abin a gurin. Ko kuma idan an aikata laifi, ba wai sai bayan an aikata za a zo a kawo mana rahoto ba. Lokacin da ake aikatawa babu jami'in 'yan sanda a gurin. Al'umma sai su yi ƙoƙari su ga sun kamo ko kuma sun kama wanda ya aikata laifin nan. Amma fa kar su ɗau doka a hannunsu. Sai su kawo hukumar 'yan sanda su ce ga wannan bawan Allah ko ga wannan bayan Allah sun aikata so so offense a guri kaza.
Na'am.
So mu kuma, ranka ya daɗe, aikinmu ne mu yi bincike mu ga mun tabbatar da ya aikata ko bai aikata ba.
Gaskiya.
Idan ya aikata, fine, sai mu miƙa shi kotu tunda ba mu za mu yanke masa hukunci ba.
Haka.
In kuma bai aikata ba, mu sallame shi.
Gaskiya ne.
Ina ganin idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfi a irin wannan abubuwan, insha Allah za mu kawo ƙarshen wannan matsalar da ake fama da ita.
Gaskiya ne. Wato, to ka san duk irin ƙoƙarin da za mu yi, kamar yadda ka faɗa, in ba taimakon al'umma wallahi ba za mu kai gaci ba. Idan jama'a suka taimaka mana, to shi ne mu kuma za mu samu ƙarfin gwiwa domin gabatar da duk abubuwan da ya dace mu gabatar.
Gaskiya ne wannan sa. Wato sa, akwai abin da yake damuna a rai. Mafiya lokuta idan an kamo suspect ko kuma da aka tabbatar ya aikata laifi, sai ka ga yara ne matasa. Kuma yaran nan matasa su ake cewa manyan gobe. Sa, idan matasa tun yanzu sun lalace, ya future ɗin namu zai zama? Kaga kenan ba mu da manya na gari gobe kenan. So ina ganin a nan gurin mu ma ya kamata mu ƙara tashi mu zage dantse na ganin mun kawo ƙarshen waɗannan ta'addanci da matasa suke.
Haka.
Ko ba don komai ba, domin mu gyara goben, domin mu samu manya na ƙwarai gobe. Idan manyan gobe suka lalace, to kuma ya na gabansu za su zama?
Gaskiya ne, gaskiya.
Kaga babu country kenan.
Wallahi gaskiya.
Sannan sa, ina ganin kuma akwai wani abu da ya kamata a ce a gwamnatance mu ma haƙƙinmu ne, tunda muna ba gwamnati shawara. Ba kowane mai laifi ya kamata idan an kama in ya aikata laifi a aika shi gidan kaso ba, ma'ana prison. Tunda akwai waɗanda they are first timers, akwai wanda kuma wani dalili ne yake warranting su zama criminal.
Haka.
To ina ganin a fitar da wani tsari mana, yallaɓai, mu ba da shawara irin in an kama masu laifi aka yi bincike a kansu, maimakon a tura su prison, a ware wani guri na musamman da za a ringa counseling ɗinsu, ana ƙoƙarin rehabilitating ɗinsu zuwa wani lokaci.
Na'am.
I'm sure sir, insha Allahu result ɗin zai yi kyau. Domin wannan counseling da rehabilitating ɗinsu da za a ringa yi zai taimaka wajen ganin an daƙile in sun fito su ƙara koma wannan aikata laifin da suke aikata sa.
Gaskiya ne. To ai yanzu ma abin da ya kamata a yi, zuwa za a yi a je a samu hakimai, a samu dagatai, sannan sai a samu jama'ar gari. Ta wannan hanya da muka bi, bi iznillahi ta'ala, duk inda ake kwamitin irin waɗannan abubuwan marasa kyau za mu samu labari. Za mu samu labari. Eh, to ka gane ne, shi fa aikin ɗan sanda ya kamata ka san me yasa nake so in yi aiki da kai.
Gaskiya ne.
Ina aiki da kai saboda tsai da gaskiyarka. Kuma wallahi ka ji rantsuwa kenan ta musulmi. Wannan aikin da muke na ɗan sanda, idan har ka tsaya ka yi shi tsakaninka da Allah, ka taimaki jama'a, wallahi aljanna ne direct za ka je.
Gaskiya ne.
Don duk abin da ka yi da Allah, to Allah ya isar ma.
Gaskiya ne.
So don haka abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka je ka haɗu da 'yan sandan farin kayan nan.
Okay.
Ku je duk inda ya dace a shiga domin fito da waɗannan masu laifuffuka, a fito da su a kawo su domin mu yi bincike mu ga daga ina ne, mu je mu datse wajen. Duk inda za a je a samu labarin inda ta'addancin nan yake bullowa, inda waɗanda suke sace-sacen nan suke, duk a tattaro su a kawo.
Okay.
Idan aka kawo su, daga nan za mu san gaskiyar lamarin, ya aka yi wannan abu ya faru, ya aka yi aka fara yin sa, ta ya aka fara, ko wane ne a gaba.
Insha Allah sa, na ga gane abin da kake nufi, kuma zan je mu fara processing na yadda za mu fara aiki.
Dan uwarka ba ka iya sallama ba. Baka iya sallama ba.
To Allah baka haƙuri, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An yi ruwa waje jiya?
To ai ruwan ne ma ya kawo ni nan.
Ruwan da aka yi shi ya kana. Mashin ɗinka ne ma.
Mashin. Ani ban taɓa satar babur.
Me ka sata?
Wai kawai idan na fusgi wayar wata yarinya ana yayyafin nan shikenan na gaya wa aka wani nan gurin aka wani tsare. Duk barayin da suke garin nan.
Waya.
Eh mana.
Ka. Allah wataran na kai lalace. Waya. Ka ce kai ƙaramin shege ne ma. Wayar ne. Yanzu nan anjima za ka je tsofaffin za su fita kai. Kai sata gagarima wacce za ka ci wani ya ci, shi ne sata. Amma ka tsakanin kanka lokaci akan wata waya, ka fuske waya mutum ko ta yarinya ko ta yaro ita ma Allah isa ta dame ka. Ka ɗauki kankame mai sata shi ne.
Ha?
Ka ganin kasuwar kuma ɓarawo ne.
Allah baba.
A nemi uban ka tare maka ba. Da ka iya satar jirgin sama ko jirgin ƙasa, ka ganin nan? Wata rana na taɓa shiga railway. Ina shiga railway. An faka jirgin ƙasa ya dawo daga Lagos. Na shiga na zauna har zan kunna shi sai ka mai gadi.
Ha?
Sai ce, kai, who are you? Na ce, a gafiya ce ta shigo nan gurin shine zan kora ta ce. Sauka na sauka. Da tsaf zan kaɗa shi zuwa Enugu. Mu je ta ne.
Allah baba ya kaure da shi.
Sata kai gagarima ka saci mota. Ka sai yanzu nan an jirgin ɗan kabo yana sauka.
Mai tashi na sama.
Eh, ne saɗaf saɗaf. Sai wani komanda ya ce, hey! Na ce, officer, mon! Ce, get out. Na ce, to officer. Da ya riga sha, hey, hey Tanzania.
Ka tashi da shi.
Don an ce can jirgi ya fara ya fi tsada a can. To amma kai da yake tsinanne ne kai, ka tsaya a waya. Ta Allah ya isa.
A bayan nan ma ina ɗiban su kaji irin manya-manyan zakarin nan da suke yawo a layi na gidan gona.
Shi kuma ai na ba kai ba aljanna.
Eh. Eh?
Ba kai ba aljanna. Ai da ka saci kwan kaza kana zuwa lahira da an ce tafi aljanna, ita ce kaza ta ce kwaina kwayaye na ce dawo. Ai ba ɗakin uwarka ba ne, dawo za ka yi.
Ai na ɗauka wanda ya mutu kawai shi kenan.
Ah, za ka gani.
Ai an gama kawai.
Ka yarda?
A na yadda.
Ya sunanka?
Sunana Saddam.
Saddam Hussein. Ka kaji suna. Saddam Hussein. Wanda ke kai yaro ne baka san Saddam Hussein ba. Lokacin Saddam Hussein ina kwamandan yaƙi a Iraki.
Wai Iraki ta cikin TV ba.
Ita dai inda shi Saddam ɗin ya yi mulki a 1445 mu aka fara ɗiba a nan ƙasar aka kai ƙasar.
To ya kai ka dawo nan?
Na gama aikin soja. Na gama aikin soja. Saddam ya ce, malam, na ce na'am, tafi gida. Neman ritaya. Kawai na dawo gida. To shine ba sai na sake. Cikin dabarunmu na kashe mutum ya fi 100.
Eh?
Eh, yaro, idan za ka bani haɗin kai, zan ɗora ka a gwadaban da za ka ci wani ma ya ci.
Allah.
Allah kuwa.
Ai an gama kawai.
Ka yarda?
A na yadda.
Ka daina satar waya da kwan zabi?
To me zan yi in na gama ne?
Manya-manyan sata zan saka a kai. Kai, nan ma ta zo. Sai na fidda nawa a nan police station ɗin yanzu ba zan fita ba sai na fidda nawa shi abin da ya gane ma kenan.
Nan police station ne fa nan.
Oh, ta. Kabika. Ku ne kuke tsoron mu ne a kai police station. Ka sa ido kai kallo ko na ka fita zan aiko a fidda kai. Zan baka lamba wayata da Shi na ka je ka same ni. Kwanan nan zaka shawo gari yaro.
Wallahi dai hannu tsorata gaba ɗaya na ji sanyi a raina.
Kwantar da hankalinka. Kai ƙaramin shege ne. Za ka kallo. Ko da na ya fita. Ka zama nawa?
Na zama. Ai na shawo gwarmaya tafiya.
To ba gashi yanzu ka fara canja ba.
Wallahi ai
Da ka tsaya wani fuske fusken waya. Me su ina zai kai ka?
Ai na ɓata Na ɓata lokaci na wallahi. Da.
Yanzu abin da ke so da kai wani aiki ne.
Eh.
Ina wannan motar?
Wacce? Wannan jar?
Ba wannan ba da Allah.
Wacce?
Ka ta can ta gaba. Gaban Ali da saucan.
Oh, na ji na gano ta.
Ka ganta?
Okay. Waccan fara-fara ashkalar can.
Madalla. To na riga na sai da ita ma.
An gama.
Madalla. Amma na karɓa da bas. Abin da nake so da kai zan baka yi wayar ɗan kauri.
Allah mai gida.
Allah kuwa.
An ƙare kawai. Yadda aka yi mai ita bai zakka ba bana.
Ayo kuma wannan yi shi shafa.
Wallahi bai zakka.
Ya shi ne ai.
To amma nawa za ka bani?
Zan baka 60.
60?
Eh, 60,000.
60,000?
60,000.
60,000 ba.
Kwarai kuwa.
Haba mai gida. 60,000 ai ta yi kaɗan.
To shikenan.
Lalle ka tabbata.
Da kaina ma zan yi zuwa ɗauke ta. Kai ka sani kuma na ɗauko za ka ci abinci. Taimako ne fa, taimako ne nake maka.
Ka ƙara mun cike su kai 100.
65.
Cike su kai 100 mai gida.
Ba zai yiwu ba. In ba ka iya je kawai.
To kaga ya za a yi ba matsala kawai. Lalle ka tabbata mai sunan naka.
Me?
Ɓarawo.
Ka yi malam sunanka?
To kaga.
Ƙur'anin ka nawa?
Ban magana kawai.
A'a to.
Cike ƙofa kawai zan ɗauko ta.
65.
Ka ƙara.
65 in ba za ka yi baje ka ni da kaina sai in je ɗauko ta motar.
Mai gida ina.
To Kar ka yadda ta wuce yau.
Ai an gama kawai. Allah ko.
Allah kuwa.
Ba za ta wuce ba.
Ka bi shi har gida.
An gama duk inda take motar nan sai na ɗauko.
Yawwa. Ina jiran ka ba.
A'a an gama ka kwantar da hankalinka kawai mai gida.
Da ka ɗauko ina gida.
Kar ka damu.
Hello? Eh. To shi kenan ba.
Kan ka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙwace min waya, jama'a ku taimake ni.
Aka haka ne. Eh?
Waya na.
Waya kai.
Kawai ‘yan canji zan karɓa.
Wani wayan nan.
In baka waya. Wani ko in fasa ma ciki ni za ka kalla ka wance in baka waya.
Ba za ka ban ita ba?
Na ƙi na kai da Allah.
Za ka ban ita ko sai na fasa ma kai da harshashi.
Wanda abun ka bai kama ga da bindiga.
Ƙaramin arni.
Kawai ka riga ka kare kayan ku ne kawai. Musa ta me ya shafe ka?
Wannan mai ce a jikinka.
Musa ta cinikin gidan mu ce rance ce. Wannan ma kawai ka wani kuka ta ne.
Allah ya taimake ka.
Ka an so waya?
Gata, sai dai ku riƙa kula. Don wannan titin da yake gaya miki, ana yin bala'in fusken waya a nan waje. Ina za ki ma wai tukunna kika biyo ta nan waje ba?
Wallahi kaga Umma ne ta aike ni zan kai mata saƙo, nawa zan baka?
Ina ni kuma? Kin ban dariya. Ai ni godiyar da kawai kike min wallahi ta wadatar min komai.
Gaskiya samun irin ku yana da wahala.
Yo ai dama mu irin mu ai wahala gare mu. Mu je in dan tattaka miki zuwa titi.
Hello?
Hello.
Sadam, ya kamata ka zo ku gaisa da Umma na.
Gida kuma?
Eh,
Sadiya kenan. Kin ganni shigowa ta gida kenan yanzu na zauna ina dan hutawa.
ka taimaka dai ka zo kawai saboda Umma na yau za ta yi tafiya. Ina shiga gida na gaya mata cewa za ka zo.
To ba komai.
Zan zo, ki kwantar da hankalinki.
Allah ya kawo ka lafiya.
Ga nan zuwa yanzu.
Umma, dama kin gani wannan ne ya taimake ni ɗazu aka ƙwace min waya sanda kika aike ni.
Allah sarki, sannu ko?
Yawwa, sannu Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau. Sannu, mun gode da taimakon da kai mata. Allah saka da alheri.
Ba komai, ai mace ce ita. In ba mu taimaki mata ba, su wa za mu taimaka, Umma?
Eh to ai ba kowa ne ya san hakan ba. Sai irin ku nutsatsu masu hankali. Ku kuka san darajar ƴa mace. Mun gode. Allah ya taimake ka, kaji? Allah ya baka abin da kake nema, kaji? Na gode. To ke kuma ya kika zauna? Ki kawo masa ɗan abin da zai sha ko lemu ko ruwa. Sannu yaro. Allah ya taimake ka, kaji? Allah ya baka sa'a.
Kullum hukuma ta nemi mana gargaɗi, idan ka ga abin da ba daidai ba, kai ƙoƙari ka je wurin hukuma. Idan ma barawo ne, sai ku kai shi wurin 'yan sanda su ɗauki hukunci da hannu.
Ga mutum na ya
A kar ku yi haka. To kar ku yi haka. Za ku ɗauki doka da hannu. Ai ku ba hukuma ba ne, ku kai shi wajen hukuma sai bincike ta gane waye mai
Yawa, saboda Allah abin da ake yi saboda Allah.
Bai kamata ku ɗauki doka a hannu.
Yawa, yawa.
Wannan ba doka ba.
Barawo ne shi kan mota.
Wannan in aka je wurin 'yan sanda su za su tantance su gane waye mai gaskiya.
Yawa, wallahi wallahi.
Yallaɓai. Na dama na shigo ne domin in updating ɗinka akan wani incident da muke da shi yanzu. Akwai wani suspect da aka kawo mana yanzu. Alhamdulillah, ranka ya daɗe. Kiran da muka fara yi ga al'umma akan su taimaka mana idan sun ga mai laifi su kama, kuma kar su ɗauki doka a hannunsu. To ya fara tasiri. Domin yanzu an samu wani suspect wanda inda da ne sai dai mu ji labarin an kashe shi ko an ƙona shi daga shi har mota. To amma cikin hukuncin Allah mutanen gari ba su ɗau doka a hannunsu ba, sun kama shi, yanzu sun kawo mana shi. Amma duk da haka ka san ɗaya ajizanci na ɗan adam. Wasu dai suna nan suna ihun sai an ba su shi sun kashe shi. To amma gudun kar wani abu ya faru, na ba da oda an sa shi a cell. Idan mun gama control ɗin jama'a sai mu zo a ɗauki statement ɗinsa. Wannan bawan Allah, ranka ya daɗe, shi ne wanda ake zargi abin ya faru a kansa. Case ne na kidnapping. To shi ne na zo Tare da shi domin in updating ɗinka akan abin da ake ciki, domin ba mu yanke wani abu ba don ba statement har yanzu ba ɗauki statement ba. To amma dai ka san abin da ake ciki kafin mu je ga zuwa ɗaukar statement ɗin, ranka ya daɗe.
Haka. Kai ya sunanka?
Sunana Saddam.
Wace sana'a kake yi?
A karatu kawai nake yi.
Karatu. Su waye iyayenka a garin?
Suna gida.
To kira mana su a waya yanzu.
Ai ranka ya daɗe, ba ni da waya.
Ba waya?
Ba ni da waya.
Wato inspector, abin da nake so da kai, ka je ka ba da umarni a tafi da shi har gidansu. Na farko a ga su waye iyayen shi. Sannan a tambaye su suna sane da abin da ya faru da shi. Sannan kuma ku ƙara dawowa da shi sai ya zo ya ba da statement ɗin abin da ya faru da shi. Ya aka yi abin da ya faru da shi ya faru da shi. Yawwa, sannan sai ku dawo sai a ɗau statement a ci gaba da
To shi kenan, bari mu koma sai mu saka waɗanda za su bi shi gida su zo su.
To shi kenan. To shi kenan.
Nan ne gidanmu.
Nan na gidan kake faɗi?
Nan ne gidanmu.
To ka matsa, ka san lokaci aka bani. Suna jira na ofis fa.
Ba matsala, ba za su gaya musu.
Matsa, jiran ka nake yi.
Kawuna zan shi an gaya masa.
Ina jiran ka dai.
Ka jira ne yanzu. Am
Yana gidan nan ake ka. Sadan muke son zaki.
Mun sana ba gida ba ne, kango ne.
Kan me?
Kango ne.
Yallaɓai, a wannan wayar ana ta kira tun ɗazu, ana ta kiranta. Akalla an kira ya fi sau 15. Kuma da daga dukkan alamu wanda ya kirawo ta yana da alaƙa da mai wayar. Sai ce bari zan sanar maka.
Idan ya bugo sai ka amsa, sai ka tambaye shi yana ina. Idan ya gaya ma inda yake, ka gane? Sai ka tafi da mutum biyu. Ku san yadda za a yi kar ya fahimci wani abu, ka gane? In ma son samu ne, kai ka tuɓe uniform ɗinka, su su je su tsaya a wani waje. Idan ka je ko bai kira ba, ka sa kuɗi ka kira wayar. Idan ka kira kuna haɗuwa sai ka damƙo shi sai ku dawo nan. Ka ji ko? Maza.
Daidai inda kace fa ina gurin a tsaye. Ba gurin abin ba gurin masu abinci? Ina daidai gurin ai. Eh, gurin Indomie. Nan ɗin ai ina gurin ga gilas ɗin ina kusa da shi. To shikenan. Daidai na. Ka to? To shikenan, ina nan, ina jiran ka. Alo? To, wannan in wannan ni gaskiya ga baki da zai bata mu lokaci, ni ina da wani babban uzuri amma kuma ga ina ta zaman jiran mutum. To, oho, ka to? To shikenan. Daidai na. Ya eh ga ina daidai gurin. Ina inda muka yi magana da kai. Eh, ga nan. Ina gurin. Yawa. Assalamu alaikum salam. Ya barka da. Lafiya gida. Ya harkoki.
Da ni ne muke waya da kai.
Eh?
Ni muke waya da Eh.
Da kai? To, Na?
A wuce mu je. A wuce mu je.
Ban gane ba.
Eh, za mu je police station da kai.
Ban gane ba. In je ina? A'a, ban ji abu da kace ba.
Idan muka yi sai kai bayani.
Da kace wai ku ce mu je. Shi ne ban gane ba. Ni ai ba mai laifi ba ne.
Amma mu je to.
Kuma kai hukuma ne ko?
In mai bayani ne sai wai sai bayani.
Eh to misali idan ina za mu je ofis za mu je?
Eh, ni ne. Yau to bismillah.
Assalamu alaikum. Haka ne.
Ranka daɗe, wannan shine PA ɗin mutumin.
PA ɗin wanda aka kawo?
Chairman ɗina ne.
Oh, chairman.
Eh, chairman ne na local government.
Eh.
Eh, na local government ba.
To,
Ni ne PA ɗin.
To, aje a zo da shi.
fito da.
Je ka fito da shi.
Assalamu alaikum.
Chairman.
Alaikum salam.
Ranka ne.
Ah, fiye.
Yalla ne. Sanu.
Kaga da lamari ya zama kuma.
Wallahi abin ya daure mun kai.
Eh.
Bismillah, bismillah.
To.
Bismillah.
Bismillah.
Yawwa.
Allah bai ga wais.
Wayar
Wais ce.
ta shi ciyaman ɗin?
Sa chairman ce.
To.
Kira makan. Yallaɓai. Wannan shine bawan Allah da ni maka bayani akan kes ɗin da aka kawo na suspect na kidnapping ɗin wani babban mutum. Shi kuma wannan shine wanda ya zo ya ce a matsayin shi shine na PA ɗinsa. To, eh, ga shi dai tunda dama magana ce ta bincike sai mu
To, ba matsala. Ah, ciyaman, ya aka yi wannan abu ya faru haka?
Tsautsayi. Wallahi tsautsayi kawai. Ni babban abin da ma ya fi damuna, ashe da na fito da motar babu wani identification a ciki da zan cewa ni waye. Da yake dama motar a aje take. Yawancin lokuta ni ba na ɗaukar ta sai in zan fita irin fitowa ta leisure time haka. Shi PA na bar shi a gida, shi ma security personnel ɗin duk na bar su. Na fito saboda wani lokaci akwai wuraren da nake zuwa ne wanda ban cika son lalle sai mun tafi da shi security personnel ɗin ba. Shi kansa PA jiya nake zaman sa, musamman rana irin ta yau ɗin nan. To amma Allah da ikonsa sai kuma tsautsayin ya faru. Kawai na zo da mutum a cikin motata. Mutane kuma suka nemi su ɗauki hukunci a hannunsu.
To, amma ciyaman, a matsayinka na ciyaman ai ya kamata a ganka tare da odilin ka ne.
Na sha yin wannan. Tsautsayi ne kurin abin ya faru.
To, kaga amfanin attaching naku da 'yan sanda kenan. Ba wai ɗan sandan shi zai hana abin ya faru da kai ba, in Allah ya ƙaddara dole ne sai ya faru. Amma ganinsa a wajen dole ne waɗansu abubuwan zai ragu.
Zai rabu. Gaskiya ne.
Don Allah a dinga abin nan duk lokacin da za ka yi wani abu, ko da private ɗin ne za ka iya zuwa da shi, in ya so shi sai ka bar shi a mota ka je ka aiwatar da abin da za ka aiwatar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ga kayanka, don Allah ka yi haƙuri domin jarrabawa ne haka, dole sai ya faru haka.
A ba komai, ba komai, ba komai, ba komai wallahi. Gaskiya ne.
Eh, madalla, a yi haƙuri.
Gaskiya ne.
To yanzu
Dan ni babban abin da eh.
ina shi?
Ranka dai ya nuna mana wani guri ne, ashe zamba cikin aminci mana ranka dai. Ashe bola ce a wajen, ƙofa akwai bice da za ka shiga, kuma can baya akwai wata.
What nonsense!
Sir, sorry sir.
Kai baka da hankali ne? Ya za a haɗa ku da mutum ya je muku wayo kana matsayin ɗan sanda? Eh? Kaga irin abin da nake faɗa ko?
To kaga ofisa, wato shi irin wannan kullun shi sa ko daren da muka zauna meeting irin wannan maganan muke akan 'yan sanda masu tasowa. Ya kamata a ce a mai da hankali a kansu wajen ba su bitoci irin wannan.
Muna ba da bita duk abin da ya dace, ga bawan Allah nan ka tambaye shi, ba irin abubuwan da ba ma koya musu. Amma kana ɗan sanda? It's unfortunate. Get out of my office.
Lamarin dai gaba ɗaya zama tsautsayi ne kenan, da ni wannan nawa da ya faru na yi sakaci, shi ma kuma ya je ya sakaci akan nasa aikin. Ni babban fata na ma dai mota ta dai da an tabbatar ba zan ya kamata in duba ko akwai ɓarnar da ya mun a cikin motar.
Aje. Eh. Eh, ba matsala, ku je da Allah sai a dudduba.
To bari mu je za a duba ba mana kuma a bashi kayansa.
Eh, a yi haƙuri.
A yi haƙuri.
Ka san yanayin mutanen ne,
Ba damuwa, ba komai, ba
Kuma mu aikin
idan ba
komai.
mu muke yi.
Eh,
mu yi yadda muka yi ɗin nan ba, waɗansu daga cikin mutane waɗanda suka zo ba za ka san da wacce manufa ya zo ba.
sai su ɗau hukunci a hannu.
Musamman ma in ya ga cewa ai ciyaman ne, to ka ga ba kowa ne yake son yawa.
Eh, sai su ɗau hukunci a hannu, wannan gaskiya ne.
Kuma za a iya zuwa ɓata maka suna a hakan dama wasu sun gane ka.
Eh, sosai.
To amma alhamdulillah tunda hakan ma ya aka kawo ka ga hannun hukuma, mu dama kamar ka sani ranka ya daɗe muna iya bakin ƙoƙarin mu ne mu yi bincike.
Gaskiya ne. Eh.
Idan mun bincike, idan mutum bai da laifi sai mu sallame shi. Kaga yanzu gashi bincike ya tabbatar da
Eh, wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sosai sosai.
abin nan. Kuma da Allah ranka ya daɗe a kiyaye. Da gaba yawo da
A ai kuma Allah ya yarda.
Security nan
Eh, eh, wannan gaskiya ne.
security ka yana da muhimmanci, akwai nauyi a kanka.
Wannan gaskiya gaskiya ne.
To Allah
Yawwa, Ubangiji Allah ya
Gaskiya ne.
ya kiyaye.
kiyaye.
Babu damuwa.
Allah ga
Ranka ya daɗe za a
Ba damuwa.
wayar
abin nan wai bari mu
Na gode.
tashi ga shi sai
je a
Ba damuwa.
a
bashi kayan shi
To, eh, akwai hulata tana nan, eh.
ya duba motar dai,
mu je, bari mu je a duba motar.
To.
idan akwai wani abin da ya salwanta to sai ku ɗauki statement ɗin shi Kafin Allah ya sa mu kamo wancan.
Eh.
Insha Allah sir.
To ba damuwa.
Yawwa.
To na gode. Na gode.
To madalla,
Allah ya maka lafiya.
Na gode.
To madalla fiye.
To, to ofisa za ka ga zan aiko PA ne.
To madalla. To shi kenan.
Eh, za ka ga saƙuwa ta hanyar ta PA insha Allah. Eh, in gode ke mun to.
To shi kenan.
Bini muje inuwar soyayya.
Beni muje inuwar soyayya.
Inuwar so na da daɗi, bi na kasan bishiya mu sha daɗi.
Inuwar so na da daɗi, beni kasan bishiya mu sha daɗi.
Bini bini muje bishiyar so inuwar ta miyo ɗiba. Tun daga shi fahimtar juna kawo kana akwai riba. Lullubi maganin rana samaniya na da kyan duba. Sai mu sha madarar soyayya ban riƙe ki da wasa ba. Zan baki ɓaure in ɓare miki in baki baki cikin jazaba. Ta so ba zan ga dalili ba da zai hana mu mu sha daɗi.
Gani gane gare ka masoyi a tsakanin mu ba sanwa. Kura takan zama shabara, zaki yakan hana harguwa. Kauna abun kan koya nama yana can ga mai bawa. Idan da hali na tafiya ku bi na amma kwa basuwa. Domin masoyi na da daban ne idan da shi ban ganin kowa. Gwani na na kira ka mafi cancanta ya zamo mahaɗi.
Kololuwa ita ce ƙarshen magana a fannin tarihi. Yarda da ke na yi domin ke na saka ki zan haɗin ruhi. Dabaru na so haƙiƙa ke kika san su ba ni da ƙarshen hi. Domin kuwa na san duka mutum na da buƙatar ake. Kawari na da ke shi zamta buƙa maganar ki ba ya ko kuma hi. Cikakkiyar yar birni kike hakan ya sa ni muke taɗi.
Inuwar so na da daɗi, beni kasan bishiya mu sha daɗi.
Inuwar so na da daɗi, bi na kasan bishiya mu sha daɗi.
Kai ne ka zan fitila mai haskaka duka gabana. Na ƙara gode ma ba mu rabo a tare da juna. A kanka na zamto makauniya ka yau hangena. Da kai nake fahari domin kai kai min rana. Gidanka in na shigo za ka ga lallami a gurina. Zan mai shaida kai kamar sarki domin duniya akwai faɗi.
Abadan muna tare canzawa ba zan yi ba. Wuya korin sai ba zan nuna tsoro ba. Tarba ta soki min ni ku fushin ki ba zan so ba. A gida na zan killace ki dirka ba ta kai ki kafowa. Domin da shi kika yo rassan ki ban aunewa. Rabu ne yake da mafara da kulle nabiyul huda ya zama sanadi.
Inuwar so na da daɗi, beni kasan bishiya mu sha daɗi.
Inuwar so na da daɗi, bi na kasan bishiya mu sha daɗi.
Sadiya kenan. Kamar yadda na gaya miki, ban taɓa soyayya ba. Ban taɓa yaudarar wata ƴa mace ba, balantana ke.
Gaskiya ni ba na son daɗin baki, saboda ku maza kamar 'yan siyasa kuke. Lokacin da kuke neman ƙuri'a, da zaran kun samu, shi kenan.
Gaskiya ba za a yi ba, kuma ba za a fara a kaina ba.
Ka san ku maza fa kuna da wani.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa Abba.
Yawwa.
Sannu, ina wuni?
Lafiya?
Abba, dama yau baƙo muka yi a gidan.
Na'am.
Yana jiran ku ku gaisa.
To.
Ga Abba.
Sannu da zuwa ko? Kana lafiya? Lafiya. Lafiya.
Kaga dai yanzu mun gaisa da Abba na. Dama kullum sai na maka magana. Yau dai Allah ya yi.
Wallahi na gan shi, ai mun gaisa amma na ji daɗi. Yanzu ma tafiya za saboda lokacin shiga islamiyya.
Hello, kana ji na? Ka samo yara guda biyu daga ofis. Maza maza ku zo gidana yanzu. Yaran da muka ce a je a dubo gidansu wanda ya ce an yi kidnapping ɗin shi ɗin nan. To shi ne a falo na yanzu. Maza maza ku zo na ce. Yawwa. Kun sa shi a mota?
Yalla bai kai ƙoƙarin kira. Mun zo ba mu ga kowa ba, ko da ƙofar gida kuma ba mu ga alamarsa.
Ba ku ga kowa ba? Yanzu nan fa na zo na wuce shi a falo na ce ina zuwa.
Ranka ya daɗe, kana kiran mu ban yi ƙasa gwiwa ba na ɗauko su muka taho domin mu cika umarninka.
Kadai yaron nan ya ji wayar da nake muku daga baranda fa. To amma ina Sadiya? Sadiya!
Tare da yarinyar suke?
Karfa yaron nan ya kidnapping ɗin yarinyar nan fa. To abin da za a yi, ai ka su maza maza su dudduba gefe gefe, na san bai yi nisa ba yanzu. Kuma lalle yana tare da yarinya ta, karfa a ce wani abu ya same ta.
Gurin ta dama izo?
Wajen ya ta zo mana, yanzu nan fa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.